Gwamnatin jihar Zamfara ta yi ƙarin haske kan kashe wasu dakarun tsaron jihar da ake kira Askarawa a wani harin kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka kai. Gwamnatin ta ce askarawanta shida aka kashe da wasu 'yan sa kai huɗu a harin, waɗanda aka yi jana'izar su a jiya Lahadi. Suleiman Bala Idris shine mai magana da yawun gwamnan jihar, kuma ga ƙarin bayanin da ya min.
Kamar yadda lamar rahotanni suka zo daga jami'an tsaro da gwamnati, shine a daren Asabar an samu rundunar gamayyar jami'an tsaro ƙarƙashin jagorancin sojojin Najeriya sun kai sun yi wani aiki a wani daji da ake ce ma dajin Sunke a ƙaramar hukumar Anka, inda suka samu nasarar tarwatsa na sansanoni na 'yan bindiga, suka kashe da dama, suka ƙwato makamai, ciki har da motoci masu sulke. To a hanyar dawowa akwai wani waje da ake ce ma Bagega, sai wasu 'yan bindigan da suka kawo ma waɗannan 'yan bindigan da aka tarwatsa ɗauki, sai suka yi kwanton ɓauna, sai suka buɗe musu wuta. Wannan lamari ya yi sanadin kashe askara mutum shida tare da 'yan sa kai mutum huɗu, waɗanda aka yi jana'izan su jiya Lahadi da safe. Akwai askara mutum biyu waɗanda ba a san wani hali suke ba saboda ba a gansu ba, sannan akwai ɗan sa kai ɗaya wanda shi ma ba a san wani hali yake ciki ba dan ba a gan shi ba.
To kamar a kwantan ɓaunar sun yi musayar wuta ne har ta kai ga kisan su jami'an askarawan da 'yan sa kan?
Ƙwarai kuwa, da yake kasan 'yan bindigan sheɗanun mutane ne kuma matsorata, ba su iya harbawa lokacin da sojojin ke wucewa ba, sai da suka bari 'yan sa kan da askarawan sun zo sannan suka buɗa musu wuta. Kuma ba kawai sun buɗa musu wuta sun kashe su ba ne, an yi musayan wuta tsakaninsu da 'yan bindigan. Ko da sojoji suka juyo da suka ji harbi, 'yan bindigan sun gudu sun bar wurin.
To kamar wani hali ake ciki game da waɗanda ka ce sun ɓata, shin kamar an tafi da su ne ko a'a ba a ga gawar wakinsu ba ne?
A'a, babu tabbacin menene ya faru da su. Wasu na cewa an kashe su ba a ga gawawwakin ba, wasu kuma na cewa an tafi da su. Amma da tun a lokacin jami'an tsaro sun koma waɗannan dazukan a domin ganin waɗannan mutane uku wani hali suke ciki, don ganin an kai musu agajin gaggawa.
To amma hakan ba yana nuna cewa duk da nasarar da ake kirara ana samu cewa har yanzu matsalar nan babba ce a Zamfara ta tsaro?
Gaskiya ba za ka kira ta babba ba in ka kwatanta da 'yan daga inda aka fito. Ko abin da ya faru jiya ai tsautsayi ne, kuma wannan abin da suka aikata na kwantan ɓauna ya nuna maka cewa an ci ƙarfinsu, kuma ana kan cin ƙarfinsu, an yi galaba a kansu, sun koma abin da ake kira a sari kanoke, wanda matsoraci ne ko a yake wannan. In ka kwatanta da a baya yadda 'yan bindigan ke cin karensu babu babbaka, amma yanzu ba su iya ma fitowa, sai dai su zo su laɓe a ƙasan dutse su kai farmaki. Kaga ko wannan ai ko a haka akwai an samu nasara a jihar Zamfara.
Suleiman Bala Idris kenan mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.